A yau kai ne mutum na farko da zan yi magana da kai akan aƙidar da kuma niyyata ta gaba. A yau a Najeriya muna da mutane da suke cikin jam'iyyar ADC haɗaka. Akwai mai girma babana Atiku Abubakar, akwai mai girma Rotimi Amaechi yayana, akwai Peter Obi, duk da shi ba da mu'amala da shi, akwai wanda kuma za su zo nan gaba. A cikinsu dukkansu iyaye ne da yayye, amma babu matashi wanda lokacinmu ya yi da ya kamata a gwada mu, mu ma mu a ga irin gudunmawar da za mu ba da. Don haka matasa suna kallon kujerar shugaban ƙasa nisa gare ta, tana da wahala, sai mai arziki, sai mai kuɗi, kowa yana tsoron ya fito wannan takara. Don haka ni na yanke hukunci zan fito takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC a shekara ta 2027 in muna raye da rai da lafiya.
Shugaban ƙasa dai na Najeriya, ba na 'yan kwashi da roni ba, misali a jihar Jigawa.
Ba maganar 'yan kwashi da roni ake ba, ai matsayina ya isa in riƙe Najeriya, domin yau da ni na samu damar da Bola Ahmed Tinubu ya samu, da na gyara Najeriya, wallahi da na saita ta, domin shi ma na kai mai hanyar da za a saita Najeriya. Ba a biyo hanyar saita ta ba ne. Wasu tsirarin mutane ne suke tafiyar da Najeriya kuma aka sa musu ido. In an samu jajirtaccen shugaba wanda zai iya saita Najeriya, ba wani abu ba ne. Billahi lazi, yadda nake zaune akan kujerar nan, haka zan zauna a kujerar shugaban ƙasa in saita Najeriya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
To yanzu wannan takarar shugaban ƙasa da kake son ka fito, Honorable Gudaji Kazaure, ya kake ganin ka a wannan takara?
Abin da nake kallo, ina kira ga al'umma, domin yau sama da wata 4 ake sanar da mutane a kafafen yaɗa zumunta na social media, ana cewa 'yan Najeriya su farga, su fahimta, a daina siyasa wane nawa ne, wane mai gidana ne, wane ɗan uwana ne. A duba Najeriya ina ta taho, ina kuma take tafiya. Sannan mu duba rayuwar 'ya'yanmu da jikokinmu. Idan an tafi a haka, Najeriya za mu samu kwanciyar hankali kamar yadda muke kallo a wasu ƙasashen duniya, ko kullum baya za mu koma? Muna ta fahimtar da al'umma su sani ƙasashen da suka ci gaba, talakawa ke tsaye da ɗan takara, su yi cikaro-cikaro, mai ₦10, mai ₦100, mai ₦1000, a haɗa kuɗi a tsaye da ɗan takara, yadda idan ya ci, talakawa ne suka tsaye da shi, suka ba shi kuɗi, suka zaɓe shi.
Kama misali ta nan za ka samu kuɗin yaƙin neman zaɓen kenan, talakawa su tara maka.
Talakawa nake sa ran za su fito su tara mana kuɗin da za mu yi takarar shugaban ƙasa, domin sun san in Allah Ubangiji ya kawo ni, Najeriya za a samu sabuwa, kuma za a yi Najeriya da ba a taɓa tsammani ba.
Duk da cewa kamar tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, shi ma irin haka aka yi masa, kuma daga baya talakawan da suka ba da wannan gudunmawa daga baya suka dawo wasu suna da na sani.
Ai daɗin da na ji wannan maganar da kai, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an yi masa haka, amma daga ƙarshe bayan ya zama shugaban ƙasa, yadda da aminci da wasu ya sa aka ajiye shi gefe, aka dinga tafiyar da gwamnati, ba shine shugaban ƙasa ba. Wasu ke suka ɗora mai ministoci, suka ɗora mai shugabanni waɗanda wasu ma bai san su ba. A ƙarshe aka tafiyar da gwamnati. Wannan ya ƙara min ilimi wanda ni ba zan yarda da wannan sakaci da Allah ya gafarta masa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ba. Mutum ne mai gaskiya, mai amana, amma aka ajiye shi gefe guda, wasu suka shiga rigarsa suka tafiyar da gwamnati. Wannan ya ƙara mana ilimin da mu nan gaba ba za mu yarda mu yi wannan sakacin ba. A yau idan na zama shugaban ƙasa a Najeriya, na rantse maka da girman Allah, a ɗan ƙanƙanin lokaci tsaro, talauci, tattalin arziki, satan mai da dukkan wawurar dukiyar al'umma da wanda suka wawuri dukiyar, wallahi a ɗan ƙanƙanin lokaci ƙasar nan za ta dawo hayyacinta, kuma zan saita ƙasar nan, kuma ƙasa za ta gyaru, za ta dawo kamar yadda aka santa da izinin Ubangiji.
DW Hausa, Hausa, Hausa.